ولسليمان الريح تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين.
ولسليمان الريح آسفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين. To Annabi Sulaimanu, Allah ta'ala ya hore masa iska. Wal Sulaiman riha, Annabi Sulaiman ya da iska, ma'ana ita asiba ta jibi aba ila allati barakna fiha. Wannan iskar tana tafiya da umarnin Annabi Sulaimanu, tafiya da umarnin Annabi Sulaimanu a zahiri, zan je gari kaza, ta kai ka. Ma'ana tafiya da izinin Allah a baɗini, domin Allah shi ne zai hore, shi ya hore ma Annabi Sulaimanu, amma shi zai bata umarnin ta tafi, domin inna Allah ala kulli shay'in qadir. To sai ya zama za ta ɗauke ta kai shi ƙasar Sham. To ita wannan ƙasar Sham ɗin, allati barakana fiha, mun yi albarka a ciki. Allah ya hore ba ƙasar manya-manyan itatuwa, ma'ana irin su apple, su inabi, su zaitun, ma'ana dukkan itatuwa nau'i wanda Allah ta ba mu ɗin nan. Ƙasar Sham a lokacin ta fi ko ina itatuwa. Allah ya mata albarka, tsire-tsire, duk abin da ka shuka sai kai mamaki yadda Allah zai ba da abin. To kuma sai ka ce wa kunna bi kulli shay'in alimin. To sai kasance ma'ana shi Annabi Sulaimanu, Allah subhanahu ta'ala ya kasance duk wani abu, ma'ana Allah ya bashi sanin abin. Sannan kuma idan misali ya je waje, Annabi Sulaimanu, ma'ana mulkin mutanen wajen gaba ɗaya za su koma ƙasan shi ne. Ma'ana Annabi Sulaimanu idan ya je yana cewa zai je gari kaza, ma'ana duk inda ya je mutanen da ke wajen, idan kuma aka labarin akwai wasu a wasu wuraren, to Annabi Sulaimanu zai ta bai kai ziyara ya je. Ma'ana idan aka labarin akwai aljanu a wajen, misali wani tsauni, annabi duk tafiya ta da yake tafiya ta ziyara wuri wuri da kuma ganin irin halittun Allah gaba ɗaya. Saboda Annabi Sulaimanu a duk cikin abin nan, a duk cikin annabawa, ma'ana ba wanda Allah ta'ala ya ba mulki a annaba baya, amma babban sirri, ma'ana abubuwan da Allah ta'ala ya ba Annabi Muhammadu bai ba su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam komai Allah ya ba shi. To amma sai kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam a bakin shi muke jin abubuwan da Allah ya ba annaba ƴan uwansa, ba don komai ba, Allah subhanahu ta'ala Allah ya yi saboda girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu ma wannan iskar da Annabi Sulaiman yake hawa yake zuwa wurare, Allah ta'ala ya dawo ita, mu ma muna hawa mu je wasu wuraren. Saboda haka muje da ke ta gaba ita, Allah ta'ala ya hore mana albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah mun gode.
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين.
وقال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين. To sai zama Allah ta'ala ya ce ma'ana mu nemi tsari daga sharrin shaidan. To amma sai kasance shi shaidan ɗin nan ma'ana yana da mataimaka, su ne shaidanu. To amma shi annabi, ma'ana shi Annabi Suleiman, sai Allah ta'ala ya hore mai shaidanin. Ya ce wa mina shayadini, ma'ana akwai shaidanan aljanu, man yagusuna lahu, wanda suke nutso, ma'ana saboda abubuwan da Annabi Suleiman da ba su umarni. Idan ana so a gina gida, sai su yi nutso, su ɗebo lulu a gina ba Annabi Suleiman gida. Sannan kuma wa ya'maluna amalan duna zalim, sannan suna wasu ayyukan. Idan misali aka sauka a gari, an ji labarin ma'ana akwai wasu aljanu a wajen gari, an ji a sauka, to da ya dirafa gaba ɗaya wani aljanu za su Annabi Suleiman ne gaba ɗaya, sai kuma tafi da su, sai su kuma inda yake. Haka ake ta zuwa ziyara wuri, kuma a jazaci wata aya cikin ayoyin Allah. To sai kasance idan lokacin sallah yayi, sai ya zama ya ce ina alhuda, sai ya zo, sai ya ce ka duba nan waje akwai ruwa. Alhuda huda shi Allah ya bashi wannan sirrin, da ya sa idan shi ya duba, sai ya ce ruwa kilomita kaza ne yawan yawa. Saboda sai a ce shikenan, a sa aljanu. In a kusa ake, ma'ana aljanun kala kala ne. Akwai wanda suke manya manya, wanda suke rijiya ko maza da sako, akwai wanda suke kuma in rijiya a kusa, sai a ce waɗanda su ƙanana wanda suke wannan su sako wannan. To shine sai kasance sai ya zama sai su yi wannan hakan. Da kuma an je gari, ma'ana akwai ƙazanta kuma sai a sa aljanna duk su dinga share wani, ma'ana ayyuka iri iri ke sa da su. So saboda haka wa kunna lahum hafizin, dukkan su gaba ɗaya, ma'ana Allah ta'ala ya kiyaye musu, hafizin lahum, da aljanun, ma'ana da shaidanin da waye, Allah ta'ala ya kiyaye, ba sa cutar da Annabi Sulaiman, yana tasarrufi da su yadda so. To shine a Sheikh Abdulwadud a cikin tafsirin nasa na Ulul Albab Shine ya kawo mana maganganu na a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ma'ana ayoyin da suke mana akan neman tsari ga sharrin shaitan. Sannan kuma shi shaitan nan da aka ce ana neman tsari gare shi, ana neman tsari da yaransa a kowane abun, shi menene, wani laifi ma Allah? To shi ma ya ce na farko shi shaitan yana da sunaye, ana kiran shi Azazilu. A mukamin shi na farko, ma'ana shi shaitan mala'ika ne, ma'ana shugaban mala'iku shi ne Jibrilu, sunansa ya kare da lu. Saboda na biyu sai mala'ika Mika'ilu. Saboda Mika'ilu shi ma sunan shi ya kare da lu. Sannan kuma sai Israfilu, shi ma Israfilu sunan shi ya kare da lu. Sannan kuma sai Azra'ilu, shi ma Azra'ilu sunan shi ya kare da lu. To waɗannan su ne manyan manyan ru'asa mala'ika, sun fi kowa girma a cikin mala'iku, su ɗan fadan Allah ne. To sai sukan ce waɗannan idan aka yi ƙasa, to sai shaiɗan shi ko a nan matsayin sunan shi Azazilu, ma'ana yana cikin mala'ika. To duk wani mala'ika wanda yake a ƙasa, a ƙasar shaiɗan yake, ma'ana ya yi shekaru yana ibadu wuri wuri wuri, yana ma Allah ibada wuri wuri, ibadu ake bashi yana dama ɗan fada ne. Saboda ɗan fada ne, amma sai ya zama kuma ya yi girman kai, ya samu matsala. To shi ne da ya tashi da kwanan mukamin na mala'ika sai ya yi ƙasa, ma'ana kan halitta Annabi Adam da ya ƙasa, shi ne sai aka zare sunan, sai sunan nashi ne fita daga tasarrufi akan Azazilu, sai ya koma Iblisu. To ana mukamin Iblis ne ya je abin da ya faru tsakanin shi Annabi Adamu alaihi salam. To daga nan kuma da aka koro shi gaba ɗaya, da Allah ya ce ihbidu min ha jami'an, ku sau gaba ɗaya, da Annabi Adamu da Hawa da Dawisu da maciziya. Allah ce wala kun fil ardi mustaqarrun wa mata'u lahin, za ku tabbata a bayan ƙasa da jin daɗi zuwa lokaci. To amma sai kasance da ya taho daga nan kuma sai Allah ya koro su gaba ɗaya suka dawo duniyar nan. To sai sunan shi ya tashi daga Azazilu, aka salbin Iblisu, sai ya zama kamar shaidanu, ma'ana ya zo shaidan. To a nan kuma sai ya samu awa shaidanin aljanu, sai ya samu shaidanin mutane gaba da shi da suke ta aiki har yanzu, har tashin kiyama. To shine akan wani mukamin nashi ne. To shine a mukamin farko me ya faru? Shine malai kawo a cikin tafsirin mukamin farko yana Azazilu, me ya faru ne? Na'am.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. To shine malam Shi Abdul Wadu ya ce yanzu ya tafi zai babu labarin me ya faru, shedan din aka la'ance shi, aka tsine mai, ya zama shedan, me ya faru kuma ake ta neman abin da shi. To shine Allah ya ce wazkur tuno ya Rasulullah iz qala rabbuka, lokacin da Ubangijinka, lil mala'ikati, ya ce mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni ina so zan sa halifa ta a bayan ƙasa, ina so zan yi halitta a bayan ƙasa, mana in sa wani wakili wanda ya zama wakilin Allah ne a wurin. To shi sai Azazil shaidan sai ya ce mala'iku cewa magana da Allah ya faɗa ɗin nan fa, kun ji ya ce mana zai yana so ya yi halifa bayan ƙasa. Abin da ke da ku, kar ku sake ku yadda, kar ku sake ku yadda. Kun ji na ga muku, eh, tun dama shine shugaban su. Saboda mu ce kawai mu yadda ba, abin da sa mu gashi mata ibada. To kawai mu je mu ce masa, saboda me yasa Allah zaka halitta a bayan ƙasa? Saboda kuma mu ga masa idan ya halitta ba za a samu matsala, akwai abubuwa da dama da su faru. To shi shaidan ya samu rundunoni ya gaya musu, ya ce kawai yanzu in ya ƙara mana magana a gaba ga yadda za mu ci mai. Ƙalu, to da Allah ta'ala shi da ya kira su ce lalle zai sanya halifa a ƙasa. Ƙalu, sai shaidan Azazilu da shi da jama'a mala'iku suka ce a ta ja'ali fiha, ya Allah, yanzu ka yi halitta a bayan ƙasa, Idan kai halitta na fa man yufsidu fiha, za su dinga barna. To su wannan magana fa ilama ce Allah ya musu ba, tunda ai gashi yanzu ana barna a bayan ƙasa. Sannan wa yasfiku dima'a, za su dinga zub da jina ne. Gashi ana yaƙe-yaƙe, sai ga a lokacin ma misali yaƙi da aka bara, yaƙi da takobi da wasu abubuwa a kashe mutane. To yanzu ba an jiho na abu sai aka sai ta watsa mutane da yawa. To sai aka suka ce za su dinga ɓanna a bayan ƙasa. Sai aka gashi ana ta kashe a bayan ƙasa.